Yanzu yanzu mai magana da 'yan kotun na shari'ar addinin Musulunci a jihar Kano, wato Muzammil Fage, ya tabbatar da cewar lauyoyin gwamnati ne suka karɓi belin Murjanatu Ibrahim Kunya daga gidan ajiya da gyaran hali, ma'ana gidan yari, domin zuwa su faɗaɗa bincike kan wannan batu. Inda rahotannin cikin wannan dare na wannan rana ta Lahadi 18 ga watan biyu na shekarar 2024 suka bayyana cewar kakakin kotunan shari'ar addinin Musulunci ne ya bayyana hakan. Wanda hakan yake nufin lauyoyin gwamnati ne suka karɓi Murjanatu Ibrahim Kunya daga gidan ajiya da gyaran hali da zummar zuwa faɗaɗa bincike. Inda tuna al'umma yanzu haka suka fara tofa albarkacin bakin su kan wannan lamari. Guda daga cikin masana doka kuma lauya mai zaman kansa, wato Abba Hikima, na ɗaya daga cikin su wanda ya bayyana cewar akwai zargi mai ƙarfi na cewar karya doka aka yi wajen karɓar belin Murjanatu Ibrahim Kunya kamar yadda kuke gani. Inda al'umma da dama, maza da mata, ke ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyinsu, inda wasu suke ganin cewar tana da uwa a gindin murhu ne ya sanya aka yi hakan. Suna masu ƙara buga misali da cewar idan da mara galihu ne hakan ta faru da shi, abu ne mai wahala a ba da shi beli daga gidan ajiya da gyaran hali. Sai dai ko ku menene ra'ayinku kan wannan mataki? Da safiyar wannan rana ne dai batun ɓacewar Murjanatu Ibrahim Kunya a gidan ajiya da gyaran hali yake ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma. Wanda kuma da farko aka samu karo da juna wajen bayanan kotuna da kuma bayanan gidan ajiya da gyaran halin. Sai dai zuwa yanzu a iya cewa an samu mafita, domin kuwa ɓangaren kotu sun tabbatar da cewar lauyoyin gwamnati ne suka amshe ta beli. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Data.
Wayo